Ciwo, ciwo, me yake kawo damuwa? Ciwon kai. Wanda ya karatu da yawa zai sha wahala da yawa, zai samu zazzabi, zai samu ciwon kai, zai samu komai da komai. Saboda me? Saboda za a zo a neme shi, yana kwance za a bugo waya, ana da fatawa. Yana gama karatu yana shiga, wani zai zo, gashi ana bukatan kaza, ana neman kaza, ba a da kaza, duk masifar duniya za a kawo a ɗora mishi. Sa'an nan kuma ba wanda ke cewa bara ana za bugo waya ne ma ai nisabin zakka, sai ku yi minti 30 kana mishi bayanin zakka din. Ba za ka taba jin ina ya fitar da zakkan ko bai fitar ba, ya fitar ina ya kai, ba za ka taba ji ba. Amma duk wahala malami ake yi, in mutuwa aka yi a je gidan malam, in kaza kaza ne a je wajen malam, in kaza kaza ne a je wajen malam, in ka malam na buga kuɗi ne? Yana da injin buga kuɗi ne? Ba shi da injin buga kuɗi. Shi yasa ce in dai kai karatu to ka ɗauko ma kanka nauyi, wahala, sai ka yi ciwon kai, sai ka yi zazzabi, abubuwa da yawa za a neme ka. Sa'an nan ilimin kanshi yana neman ka da sai ka yi aiki da shi da abubuwa. Waɗanda suke ganin hasken ilimin, wancan sati mun tashi ko ranar Lahadi ne muna zuwa can, sai ga wata mata ta zo da hoto, wai dan uwanta ne, gashi hoto ya kange mai saura kaɗan ya mutu. Malam almajirinka ne. Na ce yaushe? Ya kai shekara 25. Gashi yanzu ba shi da lafiya, mutumin Ringim ne, mutanen ina ne, mutanen ka zo. Na ce to ya zan yi da shi wannan? Ga inda ake bar a je Freedom mana. Wai an je Freedom har an gaji. To Freedom ai su ma suna tallatawa ne, shi an samu wanda zai bayar. Wanda ba shi da abinci zai zo ya same ka, wanda rigima ya tashi tsakanin shi da matarsa zai zo ya same ka, wanda shi aljanu ke damun shi ko matarsa ko yarsa ko mai zai zo ya same ka, komai a ce a zo a same ka. Haka yake? Saboda me? Saboda an zo an ga motoci tsaye. Ba su san in an gama kowa zai ɗauki motarsa ne ya kama hanya ya tafi. Hulansa mai tsada, takalminsa mai tsada, nashi ne ai waɗannan duk. Ba na ba ku labarin Abdulbaki ba? Yana nan yanzu yana kasuwanci, ya yi karatu Nijar, ya zo gashi nan ɗan birni, ya je Nijar ya sau kaya, ya je ya sau kaya, yana tafi gashi nan kazar-kazar cikin iyalansa. Ta ina zaune Ɗorayi, zai ce malam ai an bani limancin Muntada Ɗorayi. To ka gani ko? Ya yi ta'ammuli, ya yi tafakkuri, ya yi tadabburi, amma ba shi da fikihu. Sai na ce Allah ya ba da sa'a. Ka san in dariya ta fito ko ka yi magana za ta kwace ta fito. Aka tafi, aka tafi, aka tafi. Wata rana sai gashi ya zo, malam na daina limancin nan. Na ce me yasa? Ya ce malam ran da na zo na faɗa maka na ga kayi dariya, kayi murmushi. Gidan shi zai tashi fa daga gidan shi zuwa masallacin da zai ya kusa nan zuwa Kabuga fa. Da asuba zai tashi ya zo gidan shi na lokacin Ɗorayi ba kowa inda yake. Wallahi kananzir wanda za a sai na naira 1 ko 2 ko 3 a je gida, sai ya koma gida wa matarsa ba kananzir ba kuɗi. Eh? Ina ruwan mamu ya zo ya yi sallah, ina ruwan mamu? Mamu in ka tsira hannun mamu, mamu zai zo ka yi sallah asuba, azahar, la'asar, magarba, isha, kullum kuna yi. Ran da liman ya latti kaɗan sai me? Ran da ya tsawaita sallah kaɗan sai me? To kullum da yake daidai ɗin nan me kai mishi? Ba abin da sai dai ka zo ka yi sallah, ka tashi ka karkaɗe riganka ma, kar ka tafi da ƙuran cikin motarka, ka bar ƙuran a masallaci. Ba wanda ya tambaye ka haka ne ko ba haka ba ne ba. Ba wanda ya tambaye ka. Haka ya sha wahala. Ta ake ana zuwa nema mamu su tsaya bayan liman ai kaza kaza. Wallahi in an gama kowa zai tashi ne kama hanya shi, ba ruwan kowa da liman ya ci abinci ko bai ci ba, ya koshi ko bai koshi ba. Matarka da iyalinka suna ganin ai mijinta ya zama liman. Ba haka ba ne ba? Ya zama me? Ya zama liman. Gashin mutane Da an idar da sallah zai je karkade takalminsa ne ya sa ya shiga ya ɗauki motarsa, mai babur ya ɗauka, kowa ya tafi ya ƙyale ka, ba wanda ke son ma ya ganka balle ga alaman kana buƙata. Tambaya ba abin da ya dace min, malam me kaza, malam me, da Allah ina da wata yar tambaya. Yar tambaya. Da Allah malam wata yar tambaya ce. Malam da Allah zan je makaranta ne karanta wata kalma ce a cikin Bulugul Maram, wata kalma ce a cikin hadisin na abu, da Allah me kai baka san littafin ma da zaka binciki kalmomi ba, amma ka sa a kanka kana ka kafa ƙofar gidanku ko masallacinku, ku sa loudspeaker kuna karantarwa, ana tashin hankali, kuna kafirta kowa, kuna musuluntar da kanku. Da Allah malam credit na bashi da yawa, in ya mutu ka abu gomin